Wassalatu wassalamu ala muntaha al-karam sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai daga cikin falalar watan Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi da Buhari ya rawaito shi. Manzo Allah yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, imanin ma cikakken imani, wa ihtisaban, kuma yana mai neman lada a gurin Allah, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta mara duk wani zunuban sai da ya gabata a baya. Wannan gaba yana nuna mana shi ma falala ta Ramadana, falala babbar falala. A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka azumci watan Ramadana kana mai imani, cikakken imani, ma'ana ka san shi imani na ɗan adam iya motsi, ɗan adam imaninsa yana raguwa yana ƙaruwa, ba kamar imanin mala'iku da imaninsu su a cike yake kullum baya ƙaruwa ba, baya raguwa ba. Imanin manzannai kuma kullum hawa yake, amma shi na ɗan adam imanin nashi yana raguwa yana ƙaruwa. Shi yasa manzo Allah yake nuna mana nan, in ka azumci Ramadana kana mai imani, ma'ana cikakken imani, to kana kuma mai neman lada a gurin Allah, Allah zai ba gafarta maka duk wani zunubanka da ya gabata. Bai ce da kaza da kaza ba, a'a, hadisin zunubanka kawai da ya gabata ya ce. Wannan falala sai mun kiyaye ta. Saboda me? Akwai lokacin da mutane suke ɓata ayyukansu ko suke taɓa imaninsu, sai ka ji wani mutum ya ce, kai, ni azumin nan fa ina yin sa ne kawai bayan da zan yi. Ka ji ba? Ina yin sa ne bayan da zan yi. Azumin nan dai kawai gashi nan dai kawai. Ko ka ji mutum yana cewa ni azumin nan fa ya dame ni, a'udhu billahi. To ka kiyaye bakinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa alaikum nasu fi nari ala wujuhihim. Shin ana zuba mutane a wuta bisa fiskokinsu ne? A'a, illa hasaidu alsinatihim, sai dai abin da harshen su ya girbo musu. To kaga lokacin da mutane suke irin wannan zancen, dole a samu matsala a imanin mutum yana motsuwa. Allah ya kiyaye. Kai dai mu yi ƙoƙari mu azumci Ramadana da cikakken imani ga Allah da kuma neman lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.